Ga takaitaccen tarihin Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Wannan bawan Allah an haife shi ne a shekarar 1963, ɗa ga fitaccen sarki Ado Bayero, Sarkin Kano wanda ya mulki tun daga shekarar 1963 zuwa shekarar 2014. Ban tamanin a tarihin Kano baki ɗaya akwai sarkin da ya yi mulki mai tsawon zango kamar wannan bawan Allah. Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi karatun addini, kana ya yi karatun boko. Bayan kammala primary school, wannan bawan Allah ya ziyarci Government College Kano, Rumfa College kenan ba, inda ya ci gaba da karatunsa. Ya ziyarci Jami'ar Bayero Kano, ya karanci Mass Communication. Wannan bawan Allah ya ci gaba da karatu inda ya yi Masters a International Relations. Kafin hawarsa karagar sarauta, Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi aiki da fannoni daban-daban, ciki har da harkar banki. Wannan bawan Allah ya yi aiki da bankuna daban-daban, musamman United Bank for Africa. Haka zalika ya yi ayyukan gwamnati, kamfanoni masu zaman kansu da sauransu. Wannan bawan Allah ya yi aiki da su sosai ba kaɗan ba. Alhaji Aminu Ado Bayero ya riƙe manyan muƙaman gargajiya a masarautar Kano, ciki har da ɗan majin Kano, kana da sarkin Dawakin Kano da sauransu. Ya riƙe sarauta da yawa. A watan Maris ne fa na shekarar 2020, bayan sauke mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu, gwamnatin jihar Kano ta naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano, wanda shine fa sarki na 15 a jerin sarakunan Kano. Wannan sarkin an san shi da neman zaman lafiya da haɗa kai, ƙarfafa ilimi da ci gaban matasa, girmama al'adu, kaucewa rikice-rikice. A halin yanzu kuma yana ci gaba da gudanar da aikinsa a matsayin sarkin Kano. Muna addu'a Allah ya ƙara ma sarki lafiya da nisan kwana.